Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 3 ga Oktoban 2016, ƙungiyar MOPPAN ta kori Rahama Sadau daga Kannywood. Ƙungiyar, wacce ta ƙunshi dukkan masu ruwa da tsakiya harkar fina-finan Hausa, ta ce ta kori Rahama Sadau ne saboda rungumemeniyar da suka yi da wani mawaƙin Turanci mai suna Classiq a bidiyon waƙarsa ta I Love You. Shugaban ƙungiyar Kabiru Mai Kaba ya ce dama sun sha jan kunnen Rahama Sadau game da taɓarar da take yi. Ya ce hakan na ɓata wa 'yan fim suna a idon jama'a. A nata ɓangaren, Rahama Sadau ta baiwa ɗimbin magoya bayan ta haƙuri bisa rawar da ta taka a bidiyon. Sai dai MOPPAN bata janye korar da ta yi mata ba. Wannan kora da aka yi wa Rahama Sadau ta jawo cece-kuce musamman a kafafen sada zumunta. Yayin da 'yan kallon fina-finan Hausa da yawa ke goyon bayan matakin, wasu ko cewa suka yi wani kare ne ba bara ba. A ɗaya ɓangaren kuma, korar ta ja mata ɗaukaka a ƙasashen duniya. Kan haka ne ma wani fitaccen mawaƙi ɗan ƙasar Amurka, Akon, ya gayyace ta Hollywood domin yi mata dannar ƙirji. Akwai kuma wani darakta ɗan Najeriya da ke shirya fina-finai a Hollywood, Jeta Amata, wanda ya sa ta a fim ɗinsa mai taken The American King. Tun daga wannan lokacin ne kuma ta karkata akalarta zuwa masana'antar fina-finan Turanci ta kudancin Najeriya, wato Nollywood. Bayan shekara guda da korarta daga Kannywood, wato a ranar 25 ga Oktoban 2017, Rahama Sadau ta nemi ƙungiyar MOPPAN ta sahale mata komawa Kannywood. A cikin wasiƙar tata, ta ce ni mutum ce da zan iya yin kuskure, kuma a matsayina na 'ya mai karɓar gyara ina neman gafarar shugabanni da abokan aikina da ma al'ummar Arewa gaba ɗaya. Sai dai ƙungiyar ta MOPPAN ta ce za ta zauna ta tattauna akan buƙatar tauraruwar kafin yanke hukunci. Kwatsam kuma a cikin watan Janairun 2018 sai shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Ismaila Na'abba Afakallah, ya sanar da dawowar Rahama Sadau Kannywood. A cewarsa, tunda ta nemi gafarar sarkin Kano da gwamnan Kano, to hukumarsa ta karɓi tubanta, za ta ci gaba da tantance duk wani fim da Rahama Sadau ta fito a ciki. Tun daga nan ta ci gaba da fitowa a fina-finan Kannywood, amma dai ta fi ƙarfi a Nollywood. A watan Nuwamban shekara ta 2020 kuma, sai Rahama Sadau ta saki wasu hotuna a shafinta na Instagram. A cikin hotunan tana sanye da wata riga mai yankakken baya. Wannan ya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta, musamman ma a Twitter. Mafi yawan masu kallon Kannywood sun soki shigar saboda bayyana tsiraici da ta yi, amma masu kallonta na Nollywood sun yi ta bata kariya tare da sukan dokokin addinin Musulunci da suka wajabta mace rufe tsiraicinta. A haka ne har wani ya zarme ya shiga ɓatanci ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. A wannan karan ma dai MOPPAN ta sake dakatar da ita, har ma ƙungiyar ta ce ita fa bata janye korar da ta yi mata a shekarar 2016 ba, kawai dai gwamnatin Kano ce ta dawo da ita cikin Kannywood ba tare da tuntuɓar ƙungiyar ba. A wannan karan Rahama Sadau bidiyo ta yi na musamman sanye da hijabi inda ta nemi afuwar al'umma kan abin da ya faru. Tauraruwar ta ce a matsayinta na musulma ba ta taɓa tunanin waɗannan hotunan za su iya ja suka ga manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ba. Don haka ta cire hotunan kuma ta yi nadama. Duk da haka dai wani malamin Islama, Lawan Gusau, ya kai ƙarar Rahama Sadau gaban babban sufetan 'yan sanda na ƙasa. Shi kuma babban sufetan ya umarci kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna da ya binciki al'amarin domin gudun tashin fitina a tsakanin al'umma. Da fari dai 'yan sanda sun yi ƙoƙarin kama Rahama Sadau, amma dai aka sasanta akan za ta kai kanta caji ofis. Sai dai a hankali maganar ta shiririce. Tun daga nan ne kuma likafin Rahama Sadau sai ƙara ci gaba take a harkar fina-finai, domin kuwa har masana'antar shirya fina-finai ta Indiya wato Bollywood ta samu damar zuwa yin fim. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.